Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da asubar ranar Asabar 28 ga watan Rabiu Sani shekara 1445 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 11 ga watan Nuwamba shekara ta 2023 miladiya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake jaddada kiran da Najeriya ta yi na tsagaita wuta cikin gaggawa tare da ƙoƙarin ganin an sasanta cikin rikicin Isra'ila da Falasɗinu cikin lumana. Shugaban ya bayyana haka ne a jiya Juma'a yayin da yake jawabi a wajen taron ƙoli na Saudiyya da Afirka a birnin Riyadh na ƙasar Saudiyya. Kotun ɗa'ar ma'aikata ta Najeriya NICN ta dakatar da ƙungiyoyin ƙwadago na ƙasa NLC da takwararta TUC shiga yajin aikin da suka tsara tafiya a faɗin ƙasar nan. Mai shari'a Benedict Kanyip ne ya ba da wannan umarnin jiya Juma'a 10 ga watan Nuwamban shekarar 2023. Aƙalla jami'an hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin zagon ƙasa EFCC 550 ne suka iso jihohin Bayelsa da Imo da kuma Kogi gabanin zaɓen gwamna da za a gabatar a yau Asabar. Jami'an na ɗauke da na'urori daban-daban na bayyane da waɗanda ba a iya gani, kuma an tura su ne domin daƙile duk wani nau'i na tunzura jama'a kafin lokacin da kuma bayan atisayen da 'yan siyasa da sauran masu ruwa da tsaki a harkar zaɓen ke yi. Cikin makonni biyu da suka gabata, hukumar Hisba ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kwamandan ta Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta ƙaddamar da wani aiki da suke kira da shirin tsaftace jihar Kano daga harkokin baɗala da ke neman zama ruwan dare a jihar. Yanzu haka kamen da hukumar ta ƙaddamar ya haɗa da otal-otal, wuraren cin abinci, wasu daga cikin gidajen ɗalibai mata da masu zaman kansu da kuma sauran wuraren shaƙatawa. Rundunar Sojin Najeriya ta samu nasarar murƙushe 'yan ta'adda 113 tare da kamo wasu 300 a cikin mako ɗaya a wasu sassa na ƙasar nan. Sannan kuma dakarun sojin sun kuma ƙwato mutane 91 da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a wannan lokacin. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran a madadin Etta Abubakar Murtala Ibrahim. Sai da na karanto Amina Muhammad Suwa nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.